So a wannan bidiyon zan nuna mana airdrop guda uku wanda muke sa ran za mu samu major profit a cikinsu, sannan kuma za a yi listing ɗinsu a wannan wata da muke ciki na September. Airdrop na farko ana ce masa Catizen. Kamar yadda suka sanar a shafinsu na Twitter cewa za a yi listing ɗin Catizen a 26 September, a wannan wata da muke ciki kenan. Za a yi listing ɗin shi a manyan exchangeoji kamar su Bybit, Bitget, OKX da sai dai sauransu. Sannan muna sa ran za a samu major profit, manyan kuɗaɗe a cikin wannan project ɗin. Duba ga manyan project da suke supporting ɗin shi Catizen kamar su Ton, Dogs da dai sauransu. Amma sai dai har yanzu babbar exchange, wato Binance, bata fito ta yi maganan cewa za ta yi listing ɗin Catizen a cikin exchange ɗinta ba. So amma akwai kamfani na Pluto Vision, sun sanar a 23 July cewa sun yi partnership da Binance Lab Family, wanda Binance Lab sun yi investing ɗin manyan kuɗaɗe a cikin Pluto Vision ɗin. Pluto Vision kuma shine mamallakin Catizen. Hakan yana nuna mana cewa Binance sun yi partnership da Catizen amma indirectly, wanda za su zo su sanar daga baya kamar da yadda suka yi a Dogs. Project na biyu shine CAT. So idan muka ga tsarin CAT, za mu ga yayi daidai da tsari irin na Dogs. Babu buƙatan wani tafi-tafi ko wani mining. Kawai just simple task mutum zai yi ya samu point na CAT. Sai dai har yanzu ba su sanar da specific ranar ba. A exchangeoji mabambanta kamar su Bitget, Bybit, OKX da dai sauransu. So amma kada mu sa ran cewa za mu samu major profit fiye da na Dogs a cikin wannan project na Cats ɗin. Sabili da project da suke supporting ɗin Cats ƙarfinsu bai kai na Dogs ba. Project na uku shine Hamster Kombat. Kamar su ma yadda suka sanar a shafinsu na Twitter cewa Hamster Kombat airdrop will be listed on 26 September, a wannan watan kenan. Shi ma za a yi listing ɗin shi a manyan exchangeoji irin su OKX, Bybit, Bitget da dai sauransu. Wanda a tun kwanakin baya an fara pre-market na Hamster Kombat akan 0.1 USDT. So a yanzu Hamster Kombat sun fara punishment ɗin mutane waɗanda suka yi cheating a cikin account ɗinsu ta hanyar fitar da wani kati da suka sa kwana 2 da suka wuce cewa cheating is bad. So kafin ka iya samun airdrop na Hamster Kombat, akwai criteria guda uku da dole ka cika shi. Na ɗaya shine the way you play, na biyu shine social media activities, sannan kuma da earning keys. Duka abu ukun ɗin nan za su yi putting ɗin shi into consideration. The way you play ya ƙunshi tafi-tafi da kake yi, profit per hour da kake da shi da dai sauransu. Social media activities ya ƙunshi bibiyansu da kake yi a Twitter, Facebook, Instagram da sauransu. Sannan da videos ɗin da suke ɗaurawa a YouTube suna sawa, za ka je ka kalla, ka dawo ka yi checking, su baka points. Sannan ɓangaren key, akwai game da ake shiga, idan ka yi game ɗin za su baka key ɗaya, kana tarawa kana tarawa, har ila za su yi considering ɗin a referral. At least ko referral ɗin mutum ɗaya ya kamata a ce ka samu. So duka wannan za su kula da shi. So fatan mu dai dukan mu kowa ya nasara a wannan projects guda uku da na lissafo. So idan kai sabo ne a cikin wannan channel mai suna Digital Hustle Hausa, ka danna like wa bidiyon nan, sannan ka danna subscribe. Ta yadda idan muka ɗaura sabon bidiyo za ka gani a notification ɗin wayarka. Thank you.